الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا، يبين الله لكم أن تضلوا، يبين الله لكم أن تضلوا، والله بكل شيء عليم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna godiya a gare shi. Allah shine mahalicin kowa, shine mahalicin komai. Kuma duk abin da Allah ya halitta, to yadda wannan bawa ya ga kansa, to haka dama Allah yake nufinsa ya rayu. Domin Allah baya kuskure wajen halitta bayi ko ba su aikin da zai yi.
Allah.
Innama amruhu idza arada shay'an.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
To kun ga magana ta ƙare.
Gaskiya Allah ya rufa mana asiri.
Allah, alhamdulillah.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat.
Alhamdulillah.
Wanda waye gari ya gan shi musulmi, kai, wannan arziki ya kai arziki.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Sai ga muna ta tafiya ne ala siratillahi almustaqim, akan gwadabe, tafarki, hanya ta Allah mai kakkiya ɗoɗar, tun da mu aljanna ka ta firdaus da rahamarka. Saboda haka kar wani ya zo duniyan nan ya ce wai shi ya gida dance ko daga ina yake. Garan wani zai waccan hauka, to mu musulmi dai ban da mu, don mun san Ubangijinmu shine Allah. Mun san kuma yadda yake halitta ba bakin wani daga cikin talikai, kuma abin da yake so ya baiwa bawa ba wanda ya isa ya hana. Shi kuma Allah mai cikakken ilimi ne, mai cikakken iko, mai cikakken ji, mai cikakken gani, wanda shi ya yi mu, ya san mu ciki da bai. Innama amruhu, ya ka al'amarin Ubangiji, idan arada shay'an, in yayi nufin halitta wani abu. To kun ga kan ya halitta sai da ya me haka yake nufi. Yayi nufin halitta wani abu ko ma me, to ba cewa aje a samu wata majalisa su yi shawara ina za a sa ido, ina za a sa kafa, ina kai, ina za a samu sinadari. Kai, Ubangiji wanda dai yake masa wannan rarime-rarime, ma ƙadarullah haƙa ƙadrihi. Wala ba su san girman Allah da ya cancanci su ƙaddara girman Ubangiji ba. Ai shi gajiyawa ba ta shafar Allah, balle a taya shi wani aiki. Duk wanda ba Allah ba kuma gaba ɗayan talikai, Ubangiji maɗaukakin sarki shi ya ƙagi halittar mu, kuma ba inda ya je ya duba ya kwaikwaya. Zo da aka shi halittarsa, iza aura da shay'an, in yayi nufin halitta wani abu, an ya kula lahu, sai ce da abun kun fayakun, kasance abu kaza, fayakun, sai wannan taliki yayi ta kasancewa yadda Allah yake so. Saboda haka jama'a, mu ƙara yin karatun Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai tafiya akan shari'a a tsari na ilimi na shari'ar Allah. Wanda ya zo duniya ya jahilci Ubangijinsa, sai ya gwammace ina ma da Allah bai yi shi ba. Allah ya kiyaye. Ka san ka wahala da masifa ta yi wahala, ta yi wasifa gare shi wa wanda bai san Ubangijinsa ba. Saboda haka idan suka sha wuta, suka sha wuta a lahira, kafiri wanda aka yi ta fama da shi a duniya, ana wa karatu yana gudu, wai ba son ya je. To ya ga ya riga halaka ta kewaye shi. Wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
أعوذ بالله من الكفر والفقر وعذاب القبر وقنا عذاب النار. Wato Allah, duk wanda mutum zai saƙa ya tuna a ransa kaf, ba mai san mu kaman Allah. Ai shi yayi mu da can ba mu ba dalilin mu. Ai ran da muke so ɗin nan shi ya ba mu. Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke, to ai shi ya ba mu lafiya.
Shi ya ba mu ji, shi ya ba mu gani, shi ya ba mu tunani. Kai, da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wallahi tallahi Allah ne ya ba mu. To sai ya zaɓi bawansa na kan gaba a fagen alheri gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya game masa duniya duka, ya aiko shi zuwa ga duniya duka, kife da ƙwarya, babu ragin ɗaka. To kafin ya aiko shi, ya aiko annabawa manzanni masu tarin yawa, kai banda Ubangiji ma ba wanda ya san yawansu. To amma sai ya sa shi ne cikamakin annabawa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ne shugaban manzanni. Kuma tun kafin Allah ya halitta shi ya kawo shi duniya, ya aiko littattafa sun yi bayanin zuwansa, musamman na kusa-kusa da aiko shi, kama Attaura, Zabura, Injila, kowanne sai da ya bayanin ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nan cikamakin annabawa, shugaban manzanni, shi zai zo daga ƙarshe tare da cikakken bayanin addini, ba wani abin da ya rage baya. To kai jama'a, mu waye gari mu ga mu musulmi ne, addinin mu musulunci, ai wannan abu ya fi ƙarfin a ce mun saya ne.
Gaskiya.
Wallahi Allah ne ya zaɓe mu ya ba mu. Huwa jtabakum.
هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير. هو اجتباكم.
To Allah maɗaukakin sarki, mahaliccin kowa, mahaliccin komai, wanda da abin da muka samu mai yawa da kaɗan Allah shi ya bamu. Wajtabakum, ya al'ummar musulmi, shi Allah shi ya zaɓe ku.
Allahu
Sai aka nuno mu gaba ɗaya. Allah ya nuna mana ba sayan musuluncin muka yi ba, zaɓin mu yayi ya bamu.
Allahu akbar. Ma ja'ala alaikum fi dini.
Kuma wannan addini na musulunci shine addinin da ya dace da halittar talikai duka, ba kuntatawa, ba mutum ya tafiya a magauci ko ya rinka birincaɗuwa ya rasa ta inda zai bi. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Kuma Allah bai sanya alaikum akan ku, ya al'ummar musulmi, fi dini, cikin addinin nan na Allah al-Islam sananne, min harajin, komai ƙarancin kunci Allah bai sa mana ba.
Allahu akbar. Millata.
Millata abikum Ibrahim. Annabawa manzanni Allah ya aiko su, ɗazuna ambata wato littattafan da Allah ya aiko annabawa da su ciki, na kira Attaura da ya aiko Annabi Musa kalimullahi da ita, na kira Zabura da Allah ya aiko Annabi Dawud da ita, na kira Injila da Allah ya aiko Annabi Isa ibn Maryam da ita. To kafin su ɗin na akwai suhufi Ibrahim.
Na'am malam.
To wannan musuluncin, aƙidan nan ta la ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai. To dukkan annabawa nan manzanni ba wanda ya saba akan wannan.
Tabbas.
Annabi Ibrahima alaihi salam, wanda shi ɗaya al'umma ne.
Tabbas.
To sai Allah ya ce millata abikum Ibrahim, aqida ce ta babanku, ya al'ummar musulmi, ya muwahhiduna, wato Ibrahim, Annabi Ibrahim.
Wasu.
Ta yanka kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa Annabi Ibrahim a shekarun nan aru aru, sai da ya kira sunan mu al'umma na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce mu sunan mu musulmi.
Huwa sammakum
Huwa sammakumul muslimina Min qablu, tun gabanin a aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Alqur'ani, cikin magabaciyar zuwansa.
min qablu. Fi hada.
Ya kira mu musulmi shi Annabi Ibrahim cikin suhuf Ibrahim. Wa fi hadha, Allah ce kuma Ubangiji ya kira mu al'ummar musulmi musulmi fi hadha, cikin wannan littafi na Alqur'ani mai girma.
Allah. Liyakuna ar-rasulu shahidan.
Liyakuna rasulu shahidan alaikum, dan shi wannan manzo mai girman daraja sananne tun farko har ƙarshe, sabila da wahayin da Ubangijin talikai ya yi ga dukkan annabawa manzanni, har ya aiko shi da bayanin na gaba ɗaya.
Liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum.
To dan ya zamanto shine mai shaida alaikum akan ku ya al'umma ta musulunci.
Wa takunu shuhada ala
Wa takunu shuhada ala nas. Allah ya daga darajar al'ummar musulmi. Allah, muna yaban ka, muna godiya gare ka.
Alhamdulillah.
To duk mutumin da ya ce yana musulunci, in ka laluba ka laluba ya ce shi ba ahli sunna ba ne, to yayi asara.
Subhanallah.
Don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, idan mutum yana so kuma baya so, shi zai ba da shaida ga wannan al'umma ta ƙarshe. Liyakuna rasulu shahidan alaikum, da wannan manzo ya kasance mai ba da shaida gare ku.
Wa takunu shuhada ala
Ko kuma da yake na tare da babba babba ne.
Allahu akbar.
Zamawar malumar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ba mu wani babban kambi. Don mutum ko yana so ko baya so, tun al'ummomin annabawan farko, in an zo za a yi magana bayar da shaida a kansu ranar tashar kiyama, sai Allah ya ba da wannan matsayar, ya ce to musulmi al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko za ku bai wa dukkan mutane shaida a lahira.
Allahu akbar.
Wa takunu shuhada ala nas. Ku al'ummar musulmi ku zamanto ku ne masu bayar da shaida ala nas, akan dukkan mutane.
Allahu akbar.
To ya zama da imani sai ce to ya su suka zo daga ƙarshe, su za su ba da shaida akan dukkan annabawan farko? Eh, Alqur'ani mai girma, ba tarihin da da Alqur'ani bai kawo ba.
Tabbas.
Babu wani bayani na halin da muke ciki da Alqur'ani bai kawo ba.
Allahu akbar.
Ba wani bayani na halin da zai zo nan gaba a duniya da lahira wanda Alqur'ani bai yi maganarsa ba. Dan me? Dan zancen Allah ne, masanin kowa, masanin komai, mai duniya mai lahira.
Allah. Faqimus.
Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Ranar tashi alkiyama, Allah ka sa a yi mana hisaban yasira. Allah ka sa mu fito cikin zurin mutum 70,000 da za mu shiga aljanna bi gairi hisabin wala azabin.
Amin ya
Mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya.
Amin. Faqimus salata.
Da jama'a, kowa ya sani fa ba a wani banza.
Amin.
In ka ji wani, to ba a bakin banza ba.
Allah.
Wannan irin daɗi, to fa akwai aikin da za a yi.
Haka.
Wa aqimus salata. Tun da burin mu kenan, to ku tsayar da sallah. Allah ya ƙara rushe corona.
Amin malam.
Allah keɓo bayin da suka bi ta
Amin malam. Amin.
ya dawo da su kan hanyar musulunci. Wanda duk ya soki sallah ya halaka, ko da yana janjaba sallar to riddadde ne.
Tabbas.
Faqimu salata, saboda haka al'ummar musulmi ku tsayar da sallah. Kai wani wallahi kuntigi ma yake kada, yana kama kame, yana birin kyaduwa, sai ce goshin da babu sallah goshin jaki. Ai ba mun barin wa'azi ya faɗa ba, da kuntiginsa ya kaɗa ya kaɗa, ya ce goshin da babu sallah, ya ce goshin jaki. To kai wanda kai ai kana azumi ko ba ka sallah? Ce azumin da babu sallah jin yunwa.
Subhanallah.
Don ba za ka samu lada ba, mai rashin sallah.
Subhanallah. Fa'atu.
Yahudawa, ku shigo musulunci ku riƙa sallah. Kiristoci, ku shigo musulunci ku riƙa yin sallah. Masu bautar dodanni, ku shigo cikin musulunci ku riƙa yin sallah. Mu al'ummar musulmi ga arziki dumo-dumo a hannunmu na tsayar da sallah. Kada a riƙa sallah ka tsaya a cikin masallata baka san me za ka yi ba, sai da karatu. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Wannan umarni ne da Allah ya baiwa cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mu kuma dukkan al'ummar musulmi, Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ce laqad kana lakum, wallahi tabbas ya kasance wani alheri ne wanda yake ya game duniya da lahira, amma Allah ya tattara shi lakum dan amfanin ku ya al'ummar musulmi. Allah ya nuna za mu samu alherin duniya, za mu samu alherin lahira, dan ya ce laqad kana lakum fi rasulillah, cikin rayuwar manzon Allah kuna da uswatun hasana, kwaikwayo mai kyau. Duk abin da za mu mu ce yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙon Allah ya ce mu yi, to mu bi sunna mu yi. Yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, to mu kwaikwayi aikin nasa da ya iso gare mu ta maluman musulunci tun daga sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina ila yawmil qiyamati. Mu yi da ilimi, mu bincika, mu tambaya wani abu ne lokacin da annabi yana raye tare da ɗiban fari sahabbai suka yi a gabansa, ya shiru bai ce musu da gyara ba, ko suka yi a gabansa ya ce ga gyaran da za ku yi, mu bi ta wannan guri. Mun yi koyi kenan da manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu duba, mu dubo, mu rega, mu rego, mu ga manzala sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo ya rayu cikin jama'a, yaya ya yi hulɗa da sahabbansa, mazansu da matansu, yaya ya zauna da abokanan gaba na kafiran Yahudawa da kafiran Nasarawa da kafiran mushrikai, yaya ya zauna da munafukai.
Karamakallah.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wallahi tabbas ya kasance gare ku ya al'ummar musulmi kuna da kwaikwayo mai kyau, ku zama Ahlus sunna. Ina za ku samu wannan koyi? Fi rasulillahi, cikin rayuwar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda yace shi shi'a ne ba Ahlus sunna ba, a ka halaka.
Dawo ka tuba maza maza, ƙofar tuban na buɗe. Wanda aka rubuta mara magana banza ta sharri a wani littafin Iblis, aka ce ka ce ka fi annabi.
Subhanallah.
Allah ya tsare mu.
Amin malam.
Yan ɗariƙu, kowane irin ɗariƙa mai nuna annabi ya ce kai ɗin nan da jagwalgwalanka da najasarka ka kai ka masa ko ka fi shi, wallahi ya halakar da kai.
Subhanallah.
Amma fa ƙofar tuban na buɗe, kuma Allah ne mai karɓan tuban. In ka yarda za ka tuba da gaske kuma ba wanda ya sai ya zuga Allah ya ce kar ya karɓa. Maza maza.
Amin.
Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Allah ka datar da mu, sada mu da alherinka na duniya da na lahira. Allahumma ja'alna min at-tawwabin wa ja'alna min al-mutatahhirin wa ja'alna min ibadika as-salihin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin.
Amin. Amin.
Jama'a, maza maza fa, kada a makara, mu tuba mu dawo ga Allah dukanmu. Kai ce ah, ai kai kana ce sai wanda da ba musulmi ba ya tuba ake ce mar batu baki. To kai ma ai maza maza ka zama batu baki.
Gaskiya.
Yawa, inda za ka san dukkanmu mu yi burin zama tubabbu din. Ai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu.
Na'am, haka ne.
Ya ku wanda suka ba da gaskiya. Ai girma ya kai, ai daraja ta kai.
Sosai ma.
To duk da wannan girma sai Allah ya ce tubu ila Allah.
Allahu akbar.
Ku tuba, ku dawo ila Allah, zuwa ga Allah.
Allahu akbar.
Domin wani ga sallar ga musuluncin, amma da gangan zai je ya rantsuwa a bashi bashi, a hali ya bayar da niyyar biya. To ya ci gaba da haka ko ya tuba?
Ya tuba malam.
Wani ya muguwar lalacewa, ba dama ya ga kora koren kaya ya gita sai ya waiga ya ta kallon mace, kaje yana ce wai ta iya tafiya, amma ba tasa ba fa. Akwai buƙatar tuba ko babu?
Akwai ma.
Wani kuma ɗan NGO ne, kuma yana zuwa masallaci ana sallah da shi, shine mai tallan manufofin abokanan gaban musulunci cikin gidajen musulmi, ya sayar musu su bashi, ya haɗi matsefata. Allah ya tsare mu.
Amin.
Ko babu? To sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah. Ya ku wanda suka ba da gaskiya, imani fa sai ya ratsa zuci da baki da aiki. In ka yi nisan kiwo, duk da sallarka, duk da azuminka, kar ka zauna cikin laifi da saɓo ka zama jakadan kafirai. Tubu ilallahi.
Allahu akbar.
Ku dawo zuwa ga Allah.
Taubatan nasuha.
Amma wanda ba karanta fiqihu, kayya kwakwalwar alaga an ɗaure ta, shaidan ya mashar kanka sha kansa wahala. Zama da Allah ya taimake mu, muna da manhaja ta musulunci, muna da ahadari, muna da qawaidi, muna da Ashmawi, Izziya, Risala. Wato muna yara aka ce mana wasu rudu taubati an nadamu ala ma fata wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umurihi wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Ai akwai tun da jajayen sawun mu aka koya mana.
A wajen babana na karanta wannan.
Allah, Allah ya ji kansu.
Allah ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa su huta.
Amin malam.
Tubu ila Allah, ku dawo zuwa ga Allah, ba tuba na muzuru ba. Hausa sun nuna duk wani dabba ya zo yana ana laifi, ana ce kaka kara, kaka kara, iya ce ya tuba. To in muzuru ne, to lalle kada kaza ta yi fufuka a gabansa. Idan ta yi fafafafafa, to tubansa babu, don ko zai dutse ta. In kuma ya dutse ta, yiwa zai nufa kuma ya murɗe.
Subhanallah.
To tuban da Allah ya ce mi taubatan nasuha, tuba zarar bunu, ba tuban da za a ce an tuba a gobe a koma ba.
Asa rabbukum.
Asa rabbukum, lalle kun yi tuba zarar bunu, bunun Ubangijinku, wato lallai ne.
An yukaffira ankum sayyi'atikum.
Yukaffir ankum sayi'atikum, zai kankare muku zunubanku kaf, sai ka ga mutum tas.
Wa yudkhilakum jannat.
At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lah. Wanda dai ya tuba ya baro zunubi, ya zama tas kamar ma bai taɓa yin zunubin ba.
Allahu akbar.
Malam, da haka ranar Arfa in ka ga farin cikin da muke da yin mun yi mun gama aikin haji, da mun tuna cewa idan mutum ya yi aikin haji falam yarfas wa lam yafsu, wato menene?
Ada ka yau.
Ada ka yaumi waladathu ummuhu.
Allahu akbar.
Ya dawo tas kamar ranar da gyatu masa ta haife shi.
Allahu akbar.
Allah ka samun dace.
Amin malam. Amin ya shi.
Alhazai manyan mutane.
Allah.
Banda alhaji waye, bayan nasarori da ɗaukakar daraja da tuba da yafiya da Allah ya mana, Allah ya da in ka dawo garin ku sai ka kwana 40 kana addu'a, Allah yana amsawa.
Allahu akbar.
Allah ka datar da mu.
Amin malam. Yudkhilakum jannat.
Yudkhilakum wa yudkhilakum, in kun tuba taubatan nasuha, Allah zai shigar da ku jannatin, gidajen aljanna, lambunan aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ƙorami na ruwan daɗi suna gudana daga ƙarƙashin benayen aljanna.
Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya.
Ranar Allah zai yi wannan ɗaukakawar daraja ya shigar da mu aljanna da rahamar Allah. Ranar tashar kiyama ce. Da yardar Allah. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya. Ranar kiyama, ranar da Allah baya ba manzon Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunya.
Allahu akbar.
Allah ba zai kunyata annabi ba ranar tashar kiyama da wanda ya bi ta tasa. Allahumma ja'alna minhum. Wato walladina amanu ma, Allah ba zai kunyatar da wanda suka yi imani, ahlus sunna ba, tare da annabi ba.
Nuruhum yas'a.
Kafin a shiga aljanna sai an bi ta kan siraɗi. Siraɗi wata irin gada ce da Allah ya halitta ta arafiya, kanta wani irin kaifi ne. To idan mutum ya zo zai hau, an shimfiɗa gadar akan kwazazzabo da yake kunshe da dukkan wuta ta lahira. Wata tana ƙasa da wata, wata tana ƙasa da wata, wata tana ƙasa da wata. Allah ka bana tsari.
Amin.
Wace to ga hanya nan ta kan siraɗi za a bi mu haye tudun mun tsira mu shiga aljanna.
Insha Allah.
Allah ka nufa.
Amin malam.
Kai ko da jin wannan ka san Allah ne mai hayar da mu.
Gaskiya ne.
Duk wata dabara ta ƙare. To wannan rana
Nuruhum yas'a.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga sahabbansa da tabi'ai da tabi'ut tabi'i nabi da bi har ranar tashi alƙiyama, Allah ya sa da mu cikin su. Nuruhum yas'a baina aydihim. Ita wuta din wani irin mugun duhu ne. To gada sirati akan duhu. To sai hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama da wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, al'ummar musulmi, sai hasken su na tafiya a gabansu.
Bi aymanihim.
Allah yana nuna mana inda za mu taka mu wuce. In an je ƙarshen gadar kuma sai hasken ya bi wa bi aimanin ɓangaren dama.
Allahu
Dan ta dama za mu bi mu shiga aljanna.
Allahu akbar.
Kaiwa da kewanci, turawa sun koya muku cin abinci da hagu, ku dawo dama.
Allahu akbar.
Wa bi aymanihim.
Yaquluna rabbana.
Wato jama'a mu ji tsoron Allah. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa.
Allah.
Allah yana tsoratar da ku kansa ya talikai duka. Tun da ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, wanda dama Allah ya yi bayani ɗan aljanna ne. Mara sai gashi akan su zaɓi suna addu'a. Ina yan tsalle-tsalle da suke tallan hana mutane addu'a, ko su ce in za ku yi addu'a kar ku ɗaga hannu. Sharranta Allah mana tsaye da su. Ko su ce in kuka ɗaga hannun kar ku shafa, to sai ku je ku yi ku. Mu Allah ya riga ya rufa mana asiri. Mun san akwai addu'a, mun san akwai ɗaga hannu, mun san akwai shafawa a ilmance.
Tabbas.
Alƙur'ani, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayanai da ayyuka na malaman musulunci tun manzo alaihi salatu wassalam shugaba na gaba ɗaya da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki har kiyama ta tsaya. To dan girman kai wanda baka addu'a, kakar kanka da kanka. In ka sha wuta kuma in ka tashi kuka, to ka kuka da kanka. Dan an yi wazi an faɗa ka ƙi. Allah ya kiyaye mu.
Yaquluna rabbana.
Maza Allah sallallahu alaihi wasallam akan siratin ma da shi da sahabbai da tabi'ai da masu bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ahlus sunna, Allah ka sa da mu cikin su, suna addu'a, ya kuluna, suna cewa rabbana, ya ubangijin mu,
Amin. Atmim lana.
Atmim lana nurana. Allah, wannan haske da ka nuna mana gashi ba za mu zame ba, muna tafiya a kai. Allah ka cika mana hasken mu kar ya yanke a hanya.
Waghfir lana.
Wa ghafir lana, Allah ka mana gafara. Rabbana, ya ubangijin mu, innaka ra'ufur rahim.
Ala kulli shay'in.
Innaka ala kulli shay'in qadir. Allah kai ne mai iko akan kowane abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da tabi'ai da tabi'u tabi'i nabi da biya kiyama ta tsaya akan sirati suna addu'a. Dan tawaye ya ce kakkai kai. Allah ka tsare mu daga muguwar karanta.
Amin malam. Amin.
Kai ko mutum ya ce muku shi ahli sunna ne ko ya ce dan izala ne, kana jin ya ce maka ba a yin shafa'i da wuturi, tattara naka ya naka ka gudu.
Gaskiya ne.
Idan ya ce muku kakka yi raka'atul fitr, tattara naka ya naka ka gudu. In ba haka ba sai a dafa a wuta da kai. Allah ya kiyaye mu.
Amin malam.
Amma ni ban ce maka raka'atul fajr wajiba bace, rabibiya ce. Lada gwagwaba da Allah zai bai wanda ya raka'atul fajr, to ya fi duk duniyar nan da abin da yake ciki.
Allahu akbar.
Bugawa guda. Sai wani ya zo ya ce maka ai ba ai sai ka ga dama, sai kai sai ka ga daman ka gani. Dukkan nafiloli ba nafilar da ake rama ta bayan ta wuce sai raka'atul fajri. Ba nafilar da ko ka yi tafiya kana sallar ƙasaru sai ka yi raka'atul fajri, sai ka yi shafa'i da wuturi. In kuma za ka bi ta 'yan gundan canki-canki, to ya zan yi da kai? Amma dai na gaya maka.
Ka faɗa malam.
Ba fa gunda ta ƙasar da na ba fa. Yawa wasu mutane ne da suke sai su yi kitso ba sallah, su riƙe wata irin muguwar kokara, su sa kibiya a cikin kwari, su shiga kasuwa suna cin goro da kwarko. Sai zo tsakiyar kasuwa sai su taɓe, sai su harba kibiya sama, Kan mai uwa da wabi. To ka san dole kasuwa a fashe a guje. Da ni ban ga wani mai kasadar da zai tsaya ba. In kai ka taba gani, ni ban taba ji ba, ban taba gani ba. A ce ga kibiya ta doshi wani ya tsaya, yana da wahala. To su ne 'yan gundan da nake nufi.
Na'am, malam.
Yawa, ba gunda gari ba, ba gunda wani yanki ba, ɗan gunda mara addini nake nufi.
Na'am.
To ya jama'a, mu tsaya mu yi karatu na addinin Allah, addinin Musulunci, kar mu bi ikon ka ya jiwo. Ka san wani shi kawai in ka ji yana sauri, to shaidan ne ya kururuwa. Kururuwa bala'in da muka gani, mummunan gani, Allah kar ka maimaita mana. Lokacin corona, ɗan neman kuɗi ta isa Abduddina, bawan kuɗi ya halaka. Ta isa Abdul Khamira, bawan cin daɗi da kuɗin haram ya halaka.
La hawla.
Allah ya kiyaye mu. Marale na man Zaria ya nuna ‘yancin daɗi, ya ce ya nuna mutum ya shaƙe ciki da haramiya, ya yi teɓa, ya nuna wuta ce za ta zazzage ta. Allah ya kiyaye mu.
Amin, malam.
Wanda garin ya ci daɗi ya zama ɓarawo, to kaga zai ci amana. Allah ya wani tsari.
Amin, malam.
Daka inda duk ka buga in za a yi wa'azi, to likulli maqamin maqal wa likulli zamanin rijal. Don Allah, inda yake ba mu shekara da gama zaɓe ba a Najeriya, ya kamata ana naɗe-naɗen nan masu wa'azi su ja baki su shiru. Idan aka ɗauke ku aka sa a hannun wani, in ya fantsama ya doshi kwazazzabo, kai talaka ka kama maƙugu, wala sai ya kai ka. Allah ya kiyaye mu. Zalaka jama'a, mu muna cikin masu addu'a, masu roƙon Allah. Shi Allah ne ya ce mu yi. Malaukakin sarki ya kawo aya Alƙur'ani ya ce,
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa qala rabbukum ud'uni, kuma Ubangijinku ya talikai gaba ɗaya Allah ya ce ud'uni, ku kira ni, ku roƙe ni da harshenku da bakinku, ko ku kurame ne, ku yi da irin kurintar taku, ku yi da lisanul hali, tunda shuka ma idan ta ji fari na taɓarta sai ta yankwane ta nuna wa Allah, na yi ladabi, ina roƙonka kawo ruwa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ud'uni, ku kira ni, ku roƙe ni, in kun yi haka astajib lakum, zan amsa muku. Ya ubangijin halitta Allah mai tsarkaka sarauta da ɗaukaka, mahalicin mai cikakken iko, ya madogaran masu imani, ya abin bautawa mu da gaskiya. Allah, mun yi imani da kai a zuci da baki da aiki, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Allah, mun shaida wato kai ne rabbuna. Amantu billahi rabba, na yi imani da Allah rabba, shine Ubangijinmu, mahalicinmu, mai rainanmu, mai arzutawa, mai talautarwa, mai rayarwa, mai kashewa, sai ya yi nufi bawa ya ciwo, ba mai warkarwa sai shi. Raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula, mun yadda wa bil Qur'ani, da Alqur'anin da ka aiko manzon ka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine jakadan ka zuwa ga duniya gaba ɗaya.
Islam dina.
Wa bil islam dina, mu addinin mu sunansa Musulunci.
Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kaburan mu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alƙiyama, Allah ka tashe mu muna musulmi masu imani, ka ɗaga darajojin mu.
Amin malam.
Ka fa a ba mu shaidar shiga aljannar firdaus a hannayen mu na dama.
Amin malam.
Allah ka shigar da mu aljanna ka ta firdaus da rahamarka. Mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya.
Amin. Allah ya saka da alkhairi.
Ya jama'a, duk abin da muka ga dugu-dugu, wa za mu roƙa?
Allah.
Yau ina masharranciyar can corona? Da bindiga da Amurka muka kada ita? Da me?
Da wa'azi da addu'a.
Da addu'a. Yadda ka san ba a yi ta ba. Wanda ya taɓa zuwa maka wai an ce masa ya hau kujera a Amerika yana shugaba, ya ce wai taron ɗawafi ya yi yawa, a daina. Na ji ana na ina nan EFCC garinsu da alkalan garinsu sun kewaye shi, ana ma tambaya da haukansa, yara ne. Ce wa ya gaya maka ba ya ja da musulunci ba? To kai ɗan fake-fake na jihar Filato, na jihar Kano, ɗan fake-fake na jihar Borno, kafirin ƙarshen zamani. Kai da kake faɗa da musulunci, kai ka je manyan ku ga su can a hannu. Maza ku tuba.
Allah.
Jama'a, Allah, wannan zaɓe da muka yi na Muslim Muslim, Allah ka taimaki wannan gwamnati. Allah, da mu da su ka ɗora mu akan daidai.
Amin ya shi.
Allah ka sa su kai ƙasar nan da ikonka da baiwarka da tausayawarka zuwa ga tudun mun tsira.
Amin malam. Ya shi.
Kai muka roƙa Allah, kai ne mai cikakken iko. Allah ka taimaki Ahmad Bola Tinubu. Allah, mun roƙe ka, duk wanda Ahmad Bola Tinubu ya ɗauko shi ya ce ya zo kusa da shi, Allah ka gyara zuciyoyinsu kar su cuce shi. Ko mutanen kusa da Ahmad Bola Tinubu shugaban Najeriya, mun haɗa ku da Allah, wannan bawan Allah, don Allah ku riƙe amana, kar ku cuce shi. Ya Ubangijin talikai, waɗanda duk aka rarumo aka ce ministoci, Allah ka taimake su su riƙe amana. Ina ba da shawara da shugaban ƙasa da 'yan majalisu da mu talakawa, don Allah mu bar magana kuɗi, mu yi abinmu don Allah.
Gaskiya ne malam.
Yanzu mutum ya ɗauko mugun mutum ga nagari, kana ji kana gani, aka ce ai yana da kuɗi, in ka ce a ɗauke shi zai baka, to da kai da shi za ku sha wuta. In kuka halitta kun kafirta. Kai ku ji da wai. Allah ka taimaki ministocinmu.
Amin malam.
Allah ka sa a ba mutanen da suka dace gurin da ya dace. Allah, duk wani gawa da maka da ka san ba zai tuba ba, Ubangiji, ko an nuna shi, Allah ka fidda shi. Don wani ya zo ya naɗa shi, ai ba gidan mutumin kawai zai je ya aiki ba, ko ba zai shafe mu ba ne? Allah, muna roƙonka tausayin nan naka, ka tausaya mana. Allah, ministocin mu ka ba mu masu kyau. Allah ka taimake mu, ka taimake su duka, kar ka bari mu ɓata. Ma'aikatan ofis a Najeriya da ƙasashen duniya, Allah taimake su su yi gaskiya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jama'a, na ƙara gode Allah Tabaraka wa ta'ala, ina ƙara salati ga manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, mun gode maka. Allah, ka sanya 'yan Najeriya mutanen kirki ne a gani na.
Insha Allah.
Wallahi muguntar da 'yan antifati suka shirya wa Najeriya a satin da ya wuce, da ta tasu ce, da yanzu an yi jina-jina. Na ce ya kuka kashe wance, ya kuka bankawa shaguna kaza wuta, ya kuka rushe gada, ya kuka fasa majalisar dokoki. Zai ce dawa ta yi tsada. Ka In ka kashe ɗan uwanka, dawa ta yara hake nan. In ka kashe wakilinku da kuka zaɓa, man fetur ya yi arha kenan. Kai, shaidan ba kyau. Wai sai mutum ya cinna wa ƙasar su wuta, a ce me? Sai ce wai ana tsadar fetur. Kai, bari gaya maka, wallahi tallahi an yi lokacin da Najeriya ba ta samu man fetur ba.
Kwarai kuwa, malam.
Da babu.
Haka ne.
Ko ba a san lokacin da aka samu man fetur ba ne?
An sani.
To san da ba fetur din, Najeriya akwai ta ko babu?
Akwai ta.
Mutanen iyayenmu da kakanninmu akwai su ko babu? Wallahi tallahi iyayenmu da kakanninmu wani ya bar duniya gabaki ɗaya bai taɓa tara ₦5,000 ba.
Allahu akbar.
Ko ba wanda ya rayu a Najeriya nan bai taɓa tara 5,000 ba?
Akwai su, malam.
Kai, har yanzu ma.
Allah, haka ne.
Haka ne.
Haka ne, malam.
To amma yana da rai, yana da lafiya.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, illa ala Allahi rizquha. Wala babu ko da ƙwara guda min dabatin ga wata halitta mai rarrafawa a bayan ƙasa, ƙanana kamar zuwa irin su kuma. Ita ma kuma ka san a wajen wata dabbar ai bijimi.
Allah haka.
Domin ruwa ɗin nan da ka gan shi ƙwaya ƙwaya ne, to ya kai kuma. To ƙwayar ruwan, in aka rarraba ƙwayar ruwan aka duba shi da madubin dubarudu babban, sai aka akwai wata halitta Allah tana tafiya cikin ƙwayar ruwa, ita kuma tata duniyar ke can.
Allahu akbar.
Wa ma min dabbatin, babu ko da ƙwara guda daga cikin wata dabba rayayya mai rarrafawa. Kai ce ‘ya'ya sun maka yawa, talakawa sun maka yawa, iyali sun yi maka yawa, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba kai kake ciyar da su.
Allahu akbar.
Yamma ko Tinubu ne zai ciyar da mu?
Wane shi? La ya shi.
In Tinubu ne zai ciyar da mu, kwana sa nawa akan mulkin?
Allahu akbar.
Da ba ma ci?
Muna ci ma.
Ba ma sha?
Muna sha.
Za mu iya tafiya ba shugabanci?
La.
Ba ku daina zagin wanda ba hannunsa a cikin ciyarwa. Wallahi tallahi Allah ya ce wa ma min dabbatin, babu ko da ƙwara guda daga cikin mai rarrafawa rayayya Fil ardi, cikin ƙasa, bai ce maka ma akan ƙasa ba, har na can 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 ƙasa ɗin.
Fil ardi. Illa
Illa ala Allah rizquha, face abincinta Allah ne ya ɗora wa kansa zai ciyar da ita.
Allahu akbar.
Kai ba haukan mutum ba, ku tambayi masu haƙo kwaranda da kuza da sauran wato duwatsun alfarma, si haƙa si haƙa si can ƙasa, sai su je su tarar da wata tsutsa da gashi da jini, tana numfashi, tana ci, tana sha. To babanka ne ya kai mata?
Allahu akbar.
Wa yake ciyar da mu?
Allah.
To illa ala Allah rizquha. Wanda duk ya zagi musulunci ya ce saboda masara ta yi tsada ko fetur ya yi tsada, to ya kar kansa da kansa. Wallahi ku tuba.
Saka da
Wa alamu, komai duhun ƙasa, komai shalallekun sararin samaniya, wa alamu Mustaqarraha.
Mustaqarraha.
Allah yana son duk inda suke zaune cikin aminci. Allah ne ya ajiye su, shi ya sa musu wannan aminci.
Allah mustawda'a.
Wa mustauda, da inda aka sa su.
Kullum fi kitabin mubin.
Kai ba ma Allah ya sani ba, a littafin Allah Lauhul Mahfuz, tun kan a halitta duniya da tsutsotsin duniya da kuma da kwari da ruwa da zartsi da waye, yana rubuce cikin Allah Lauhul Mahfuz kafin a halitta mu.
Allahu akbar.
Kai, ɗan dariƙa sun halaka. Wanda ya zo ya ce shi ne Allah, ya zagi Allah, wallahi a kiyaye shi ya tuba.
Subhanallah.
Wallahi tallahi san da yake faɗa ma ya san ƙarya yake.
Tabbas.
Ko yadda suke cewa Inyas Allah, abin ya yi kama da gaskiya. To wallahi tallahi ba Allah ba. Na rantse da girman Allah, ba a taɓa lokacin da ba Allah ba. Amma tun daga zaɓaɓɓun bayin Allah, annabawa, manzanni, mala'iku, managartan bayi, da da can ba ko ɗaya, sai da Allah ya yi mu duka sannan aka same mu.
Haka ne. Allahu akbar.
Ba taɓa lokacin da ba Allah ba. To wani mai cin dukiyar muridansa ya yi bayan gida, ya yi fitsari, ga muguwar jaraba. Shi ne za ku ce wa Allah? Ka Allah da haƙuri yake.
Kwarai kuwa.
Wallahi da kafin mutum ya gama faɗa da ya tarwatse.
Allahu akbar.
Allah ka keɓo bayi, ai maza maza gaba ɗaya mu tuba, kar mu makara. Jama'a, idan muka gama da iyayenmu da 'ya'yanmu da matanmu da maƙwabtanmu da ƙasarmu da ƙasar suwa ne, kai waye wannan tsarin ne?
Allah.
Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu.
يا إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Jama'a, ya ayyuhan nasu, in ji Allah, ya ku mutane. Ubangijinmu ya ce ya mu duka. Kai ɗan ƙabilanci, in za ka ce a kai ban da kai, ban da kai, in ya ce eh, shi ina jira sai an ce ya ku Larabawa. Wallahi ya ayyuhan nasu ta haɗa da kai, kai ban Larabi. In ya ce shi ba zai amsa ba sai an ce ya ku Hausawa. Wallahi duk da ku Hausawa a cikin ya ayyuhan nasu. Ya ce shi bature ne na Rasha, wallahi da kai a cikin ya ayyuhan nasu. In ya ce na Ingila ne ko na Beijing, waye ba cikin ya ayyuhan nasu? To shi Allah ne ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Allah ya ce inna khalaqnakum. Allah ya faɗa ta Bahaushe da bugun gaba, ya ce tabbar mu muka halicce ku, ma'ana ni na halitta ku. Da can ba kwana ba ku san komai ba. Yanzu ma da abincinku da abin shanku da yadda kuke bacci da yadda kuke tashi da abin da kuka samu mai yawa da kaɗa, wallahi tallahi Ubangijinmu Allah ne ya bamu.
Allah. ذكر وأنثى.
Mu mai karan ga tarihinku, in kun yi wasa kun bar magana tarihi, shikenan za ku halaka. Tarihinku Allah ya haɗa shi, bai bar ku ku kabilanci ba. Min zakarin, daga uba ɗaya, Annabi Adamu alaihi salam. Inda wani shegen da yake da wani uban ya faɗa. Waye uban dukkan mutane na farko? Annabi Adamu alaihi salamu ne. Wa unsa, da ɗiya ta mata, matar Annabi Adamu. Kai jama'a, barka barka, mun fito gidan aure. Baban mu na farko annabin Allah. Mun jefa mun cafe ga wanda ya yarda a zuci da baki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Albarkar aure haihuwa. Kar ku yarda da tsarin Turawa da Yahudawa kafiran ciki da suke ba ku tsoro da haihuwa. Albarkar aure Haihuwa.
Haihuwa.
To sun fara kaɗan kaɗan har sun daina aura. Kai wawan duniya kana bin su. Har sun fara ƙera roba. Sai mutum ya je Turai a sayar masa da roba, wai ita ce matarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mugun dan boko, bala'in duniya. Shi ba nasu tunanin, ba da wani tunani nasa babu. In suka bi da kai ta cikin manhajarsu, sai su ce yaranka na uwa da uba ƙauyanci, In ka ce assalamu alaikum, sai su fashe da dariya, sai ce conservative, ɗan ra'ayin riƙau. To kai da ka sake ka halaka. Mu mun riƙe la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama a zuci da baki da aiki. Sunan addinin mu addinin Allah, inna dina inda Allahil Islam. Dan haka mu musulmi ne, mazanmu da matanmu. Ba kuɗin da za a kawo a ce a canja mana da musulunci. Mun yarda da musulunci. Muslim, Muslim A duniya, Muslim, Muslim ranar cikawar mu.
Allah. Insha Allah.
Muslim, Muslim ranar tashi alƙiyama. Muslim, Muslim a shigar da mu aljanna.
Allah.
In kai ka ce ba ka so, kanka ka cuta. Ga wani Kirista ɗan Ethiopia, fasto, ya dinga karatu sai da ya digiri huɗu. Sai aka ce ai su ma duk da ba za su musulunta su yi aikin hajji ba, su je Jerusalem. Kasan la yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, ba daidai suke ba, wanda ya yi karatu da wanda bai ba daban-daban ne. Da ya tafi Jerusalem, ya ce da ya je, ya ce sai ya ga kawai an je da su, an ce kowa ya cire rigarsa ta garinsu ya yi wanka. Ya ce wanka suka yi wanka, in sun yi wanka sai sun yi kalmar shahada,
Ikon Allah.
la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko suna tsayawa la ilaha illallah ne, ba sa karawa sawa, amma dai la ilaha illallah dole sai sun yi. To wani dan zuwa Jerusalem sai ya yi. Wallahi in kaga bai gaya maka ba, ɓoyewa yi. Wannan fasson ya je ya la ilaha illallah, aka ce ga ruwa ka ku shiga ku yi wanka, ba ku da tsafta Kiristoci, sai kun yi wanka. Ya ce suka je aka ba su ruwa suka yi wanka. Rigar su aka ce a wannan riga babu, ga jallabiya da hula.
Allah.
Ya ce to ni wannan aiki muka baro a Najeriya, musulmi na yi alwala. Aka ce kayi, aka ce kayi.
Allahu Akbar.
Ya yi alwala din. Ya ce aka ce su kabara su yi sallah.
Allah.
Aka yi kabara, suka bi liman, aka yi sallah da su. Ya ce to wannan wai su suka gudu a Najeriya, har wa'ansu suna tare hanya na cewa na sallah su kashe shi. Wallahi kun kashe ƙasar ku, kun kashe kanku.
Gaskiya.
Dan ba a wasa da Allah. Wallahi tallahi, inna dina inda Allahil Islam.
Tabbas.
Yace da aka yi, yace wallahi tunda yace ka gan shi nan, yace da kiba a gunsa. Yace to sai yace bari ya je ƙara bincike. Yace ina Bible? Suka ba shi Bible. Yace sai ga Bible ɗin Isra'ila daban, na Najeriya daban. Yace su duk sunansa Bible, ba a sabon alƙawari, tsohon alƙawari. Yace a na Isra'ila babu. Yace a'a. Yace to wai suna su ko ne New Testament?
The Old Testament.
To gaji Allah rama da yake a yake ya iya turanci, yace da Old Testament in ji shi. To kaga ya duba ya ga ba haka bane Bible ɗin Isra'ila.
Ya shek.
Ya ce to shi zai ɗan kewaya, yana son har ya shiga yankin Falastinu, yana bincike akan addinin Allah. Ya ce ji aka ba shi Bible ya karanta, sai ya zo ya ga a Bible ɗinsu a can an ce Annabi Isa alaihi salam ya ce in ya tafi akwai wanda zai zo bayansa, sunansa Muhammadin.
Allah.
A wancan Bible na garinsu.
Ikon Allah.
Ya ce amma shi a Najeriya babu. Sai ya ce musu wai menene ne suke kiransa? Eh, kwamfutan wai wanda yake wai natsuwa ko meye, amma sai kai ne za ka fasarta to.
Amin. Amin.
Muhammadin aka ce eh. Ya ce to Bari ya buga wannan sunan, ya ce bari ya gwada ya gani. Ya ce da ya buga sai ya ga Muhammadin ɗin nan daidai yake da a ce maka Ahmad.
Allahu Akbar.
Daidai yake da a ce maka Mahamud.
Allah.
Daidai yake da a ce maka Muhammad. Ya ce ya buga ya gani. Ya ce wallahi sai zama baya iya bacci, ya rasa abin da yake daɗi a duniya.
Allah.
Ya ce kansa ya ɗaure, ya ɗaure, ya ɗaure. Sai ya zo gurin babbansu, ya ce yana da tambaya. Ya ce me tambaya? Ya ce to shi yaya nan a Bible ɗin kun ga shiga ya ga Muhammad da idansa, babu a Najeriya? Sai ka ce masa, kai ba ka isa kai wannan tambayan ba, zauna. Ya ce sai zauna. Ya ce sai ya ce to tunda wannan ya ƙi yadda ya amsa, bai da amsa ne, sai ya samu wanda ya fi wannan daraja a can. Sai ya ce masa shi yana da tambaya, gashi a Bible ɗin da ya karanta an ce Annabi Isa ba a kashe shi ba, ba a gicciye shi ba. Su a Najeriya kuma an ce musu an gicciye shi, ya ɗauki zunubansu. Kuma a Bible ɗinsu a Isra'ila an ce Allah ya ɗauke shi, su ya yi sama da shi. Ya ce su kuma ba a faɗa musu haka a Najeriya ba. Ya ce kansa ya ɗaure. Sai tambayi babban, ya ce wannan magana ya take? Ya ce su a Najeriya an ce Annabi Isa an kashe shi, a kwana 3 ya tashi don ya ɗau zunubansu. Nan kuma ga shi Bible ɗinku ya ce ba a kashe shi ba, ba a gicciye shi ba, an ɗaga shi sama ne. Sai wancan babban senior ɗayan sai ya ce masa kai, ya ce shi ɗin da yake ganin sa shekararsa 80 bai taɓa wannan tambayar ba. Kai shekara kana? Ya ce 33. Ya ce to kai ne za ka zo kai tambaya? Ya ce shi ma da ya shekara 80 bai yi tambaya kai, sai kai ɗan shekara 30. An ba da amsa kenan?
La, la ya shi.
Ya ce wallahi tallahi, ya ce wata ranar 15 ga watan August na bara ya je. Ya ce su asalinsu babansa mushan ne daga Ethiopia, ƙasar Habasha. Aka ce wai ya zo Najeriya ya yada bushara. Ya ce da ya zo Najeriya sai ya auri 'yan Najeriya, 'yar Adamawa, ita 'yar Najeriya ce. Ya ce to ya ce ya ga wannan tashin hankali, sai ya ce to gaskiya shi zai musulunta.
Allahu Akbar.
Kuma sai ya musulunta din.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ka tabbatar da mu akan hanya addinin ka madaidaici. Allah ka mana gata.
Saka.
Wannan magana da nake gaya muku ba wai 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 ne ba. Wanda yake so ya duba a yanar gizo, da kansa ya yi magana ya faɗa. A je a duba.
Amin.
To yan fiti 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 ɗin nan da suke zagi na, to kun ji manyan ku.
Amin.
Sai ce ɗan jarida ya tambaye sai ce to ba ka jin akwai ƙalubale a gurin Kiristoci yan ga su kashe su? Ya ce ya sani akwai. Ya ce amma shi akwai abin da ya yarda da shi. Ya ce ya tabbatar duniya cin kasuwa ce. Ya ce wallahi ko za su kashe shi ko za su yi masa menene, ya ce shi lahira aljanna yake nema. Ya ce wannan ba zai hana shi musuluncin da yake ciki. To wannan imani nasa na shekara ɗaya za ka haɗa shi da imanin 'yan Kirisla?
La, abadan.
Za ka haɗa shi da imanin waɗanda ake ba su wakilci a majalisar dattijai su ɗebi billions? Yana daidai da wanda aka sa shi a majalisar dokoki ya saci kuɗin da bai san yawansa ba?
A'a.
To sababbin nadi a majalisar Dattijan Najeriya, Allah ya muku albarka, Allah ya ɗora ku akan daidai.
Amin.
Don girman Allah mu taru mu tuba, tubu ilallahi taubatan nasuha. Allah ka kiyaye mu daga 'yan kabilanci a ofishin shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, mutumin kirki. Allah ka kare shi daga 'yan kabilanci.
Amin. Amin.
Da kabilancin da kuke yi ko a siyasa ma bai muku amfani ba. Bai rabe nawa ne wanda bai zaɓe shi ba. Da kabilanci inda za ka ji Hausa wanda suka zagi Buhari da Fulanin da suka zagi Buhari, ba kabilar su ɗaya ba? To ina kabilanci?
Bai amfani ba.
Ga gaskiya kuna sata, kuna cewa kabilanci. In za su rikita mutane, sai su ɗabi mutane marasa kan gado, su rufe makarantu, su ce corona ta, kuma yanzu wai ku duba cutar da corona ce, wai har sun manta ba a ce corona ta kawo faɗuwar tattalin arziki. Sai ka samu rudadde sai ce maka, to ga Muslim Muslim ɗin nan. To mu aka kai, tsaya ka ji, Muslim Muslim har abada. Sallallahu alaihi wa Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.